Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wa'annan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kada ku manta, shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake fashin baki da tattaunawa kuma dangane da damben gargajiya wanda ke gudana cikin faɗin Najeriya. A yau ma muna tare da naku, wato Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna ma barka shigo cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina fatan kowa na cikin koshin lafiya.
Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar waɗannan tashoshi namu, ku yi mana subscribe a tashar Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV domin
Don da gaskiya subscribers sun ɗan ƙaru, amma dai yadda suka yi, yadda na tunanin su yi gudu, gaskiya ban ga suna gudu haka nan ba. To ban san me yasa ba.
To Malam Shamsu, akwai tambayoyi da kuma ƙorafe-ƙorafe waɗanda suka shigowa a wancan shiri da muka yi da kai shekaran jiya. Akwai waɗanda suka yi ta turo saƙuna akan maganar da ka yi na cewa Sarki Ali Ƙanin Bello shine sarki mai tuta uku na gaskiya, ba Garkuwan Cindo ba. To mutane sun yi ta kiraye-kiraye suna ƙorafe-ƙorafe na wannan magana da ka yi. To shine muke so mu ji ƙarin bayani daga gare ka dangane da wannan magana da ka yi.
To ai magana ƙwara ɗaya ce, kuma ni kamar tun lokacin na yi bayani. To iyaka ni abin da ke bani mamaki, wani shi ƙila in bai sani ba. Bai sani ba shi kenan ba daidai ba ne ba, ko kuma a'a, ko kuma ba a yi ba, ko kuma a shi in dai jaruntaka ce za ka faɗi ta wani, in ba wanda yake ra'ayi ne ba, to ba daidai ba ne ba. Maganar dai da na yi tabbas ita nake faɗa kuma ita nake maimaitawa ɗin. Ali Ƙanin Bello ya ci sarautar dambe so uku ya ci. Ɗaya, idan mutum bai sani ba sai in mai bayani. Ɗaya ya ci da Yes Ono, kowa ya sani, wanda ke bibiyar dambe ya sani. To amma Garkuwar Cindo sarauta biyu ya ci a matsayin sarauta. Dogon Kyallu ya ci ɗaya, Dogo Mai Takwasara ya ci ɗaya. Sarki mai tuta kusur ɗin da suke ce mai, kamar yadda na yi bayani, mota ce ya ci wannan dambe. Ba wai dambe ne na sarauta za a ce wai an naɗa shi wai sarautar dambe ne ba. Iyaka kawai dai sai ake ganin cewa a lokacin kama duba da gasar tana da zafi, kawai sai aka ɗauka cewa ai wasu kawai sai suka yanke hukunci ai sarki mai tuta uku. To tutar ba ta sarauta ce ba. Ma in dai tuta ce ta sarauta, tuta biyu ke ga Garkuwar Cindo.
Haka jiya akwai waɗanda sun yi ta kiran mu suna tambayar cewa shin Garkuwan Cindo shin so uku ya ci sarauta ko so biyu?
Ali Ƙanin Bello.
Jiya mun yi ta samun waɗannan kiraye-kiraye
To ai ka gana ba da amsa wannan tambaya ko? Na yi bayani yayi. Amma wani za ka ga ya ce a shi ba haka nan ne ba. Ai ne ne. To ya gaya mana final ɗin guda uku. Mutum sai ya yi mana bayani na sarauta ɗin. Dawa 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 ya ka bige a final. Ni dai na san sun yi da Ebola, sun yi da Bahagon 'Yan Sanda. To bayan shi mutum sai ya kawo mana kuma wa aka bige. Marigayi Auren Tunga ya ci sarautar dambe inda ya bige Ali Ƙanin Bello a final. Haka ne?
Haka ne.
To, Dogon Kyallu ma haka. To amma Garkuwar Cindo surely ya bige Bahagon 'Yan Sanda, ya bige Ebola dambe na sarauta. Amma me a gaya mana tutar ta uku waye ya bige, kuma wani damben sarauta ne, kuma wani lokaci ne? Babu. Babu. Don haka ni na faɗi ne na ƙara, ba wai ina magana ne akan a wai wani ɗan dambe na ne ko ba ɗan dambe na ne ba. A'a, wannan magana ce ta gitto na bayanan bayani ɗin. Wanda gaskiya duk wani wanda yana ɗan kallon dambe da jimawa ba za ka ji ya zo ya mai irin wannan tambaya ba, saboda in sha ko kuma yana bibiya, in sha Allahu ba za ka ji ya ma wannan magana ba, saboda akwai wanda shi abin da ya sani, kamar yadda na faɗi tun farko, shi ɗaya yake amfani da shi, ba abin da ke ƙasa ba. Shi in bai sani ba, ba a haka ba ne ba. To mutum bai cewa haka nan gaskiya. Don akwai wanda da ya kira ni mai magana ke ce min wai har da nake magana ina jinjina ma Kanawa. Kanawa suna ƙaunata. Suna ƙaunata.
Kanawa sun yi ta kira na, suna min fatan alkhairi. Kuma a ƙasa ni dai yanzu nan ba kane bai kira ni, wallahi ni ban kane bai taɓa kira na ya zage ni ba. Fatan alkhairi yake min. To amma akwai wani muna da mutunci da shi sosai. Kuma wannan ba ma issue ne na social media ba. Irin ya kira ni ko kuma ya turo min saƙo, ba shi ba ne ba. Iyaka ne shi ganin shi kamar ƙila ai na bar gida ina yaba Kano.
Haka ne.
Kano suna ƙaunata. Surely wannan na sani. Ina ƙaunar Kano, ina son Kano sosai fiye da dai da mutum ke tunani. Kanawa sun yi ta kira na, "Shamsu, me ya hana ma zuwa damben final ɗin damben sarauta?" Ina ji ke ma kayan wannan bayanin.
Haka ne.
Ai da ka zo da ka kara, na tabbatar da cewa da na zo Kano da na ga kara ɗin.
Da ka ga kara.
To mutum ni ina so ya fahimta, Kano zan faɗi in ƙara in maimaita.
Tabbas haka ne.
Idan na faɗi magana akan Kano, na yaba Kano, ba wai ina nufin cewa a wai Kano kada ke da kaza ba, a'a. Wanda ya ma dole dole shi zaka faru farko ai.
Haka ne.
Babban magana da kuma nake son amsar da zan ba shi wannan, ba kira na waya ba. Mutane su fahimta.
Saƙo ya
Ba wai a'a, ba saƙo ne ba kuma ba comment ba. Face to face ne muka yi maganar da shi. Ka gane cewa wai kila wani abu Kano suke ban. Ban san ɗan Kano a ƙasa yanzu, ni dai ban san ɗan Kano ya taɓa bani kwandala ba. Ban sani ba. An kira ni lalle an ta jinjina min game da a wannan damben, yadda muka tattauna muka yi sharhi har inda muka zo da daɗin magana da suke ji ta yaba sun da nake da jinjina su. Amma ni dai naira ɗaya ban san wani ya ɗauko ya ce min gashi, balantana mutum ya tunanin ina yaba Kano. To amma magana, babban maganar da zan yi shine dole in so Kano. Sannan babban abu ƙwara ɗaya, Zulƙarnaini. Kano, duk wanda ya san Kano ya san Kano gari ce ta masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai Kano kowa yake son manzan Allah ba. Ina baka dalili na ne wannan. Ina son Kano saboda gari ne na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu koma kan wata magana wadda ake ta cece-kuce a kanta dangane da damben sarautar da ya ƙare.
Na'am.
Kuma akwai wasu mutane waɗanda suke ta kiraye-kiraye, har dai mu nan mun sha kiraye-kiraye akan wannan na cewa ya kamata wai a dakatar da Ali Ƙanin Bello daga dambe, saboda Ali Ƙanin Bello ba ɗan dambe ne ba. Ali Ƙanin Bello ɗan kokowa ne. Ko damben da aka yi final da kokowa ya kada a dogon dogon Mai Takwasara ya ci wannan sarauta. Me za ka ce dangane da wannan magana da mutane suke ta kiraye-kiraye a kanta?
To, magana ta cewa a dakatar da Ali Ƙanin Bello, to ni zai ga magana cewa da ko a kama ko ga mama maganar banza ba ta kai ba ma. Saboda yau idan aka ce wai Ali Ƙanin Bello wai ɗan kokowa ne da sauransu. To kai kai kokowan mana. Ali Ƙanin Bello shuwali haka kalar damben shi ne. Sannan ni na yi ta bayani ina cewa ni damben bai burge ni na rataya. Amma me dambe ne. Bai yiwa kawai yanzu don ɗaya ra'ayi sai wannan lokacin duk inda aka hito. Ba a yi ba sai kawai wannan lokacin kawai. Saboda me? Saboda kawai an bige naka jarumi. Kawai ka ce kokowa ce aka yi kada. Da ma abin mamaki har makaɗi zaka ji yana magana yana faɗin wai an yi kokowa an kada an yi an yi. Ali Ƙanin Bello damben rataya yake, ba Ali Ƙanin Bello kawai ke dambe haka ba. Kowa akwai kalar damben shi. Musa Yayan Ali Ƙanin Bello haka yake dambe?
Kowa yana da kalar damben shi. Ba haka yake dambe ba.
Musa ya fi son ya ƙasa sai ya gama sai taka naushi zai ma ya bige ka. Yanayin damben mutum ne. Yanayin damben mutum ne. Akwai wanda in ka taka dambe da shi ba zai bai tsayi ka kawo ma ga jikin shi.
Ba zai tsaya. Eh.
Amma kuma daga ƙarshe ka zo ka ga ya bige ka. Akwai su da yawa. Akwai wanda shuri kawai ya iya. Wanda kamar na yi maganan nan lokacin da ya wuce kuma yanzu haka ta tabbata. Nake cewa Sha'aban inda a ce babu kafa a dambe ai ba da za a yi dambe. To akwai dambensa da na gani kwanan nan da shi da Alasan Kano.
Wanda Alasan ya samu nasara kan shi ba.
Wanda Alasan ya samu nasara kan shi.
Haka ne.
Wannan zai daɗa tabbatar da maganar da nake cewa lalle lalle yanayin damben kowa daban yake. Abinda ke magana shine Kai babban ɗan dambe sai ka ce okay, Ali Kanin Bello rataya yake sai ya riƙe mutum ya riƙe shi. Okay, to ni kuma bari in san hanyar da zan yi Ali Kanin Bello, ni kuma in san dubara da zan yi mai tunda damben rataya yake, ni kuma bari in san ni kuma kalar damben da zan yi mai in bige shi in gagare shi akan wancan damben nashi.
Yanzu misali irin Dogon Dogo, idan aka yi duba da irin Dogon Dogo ya fi Ali Kanin Bello tsayi. Yanzu kana ga yanzu shi Dogon Dogo bai da damar da zai iya ratayo shi Ali Kanin Bello ne?
Ai ni abin yana bani mamaki ne ai. Ni abin da nace shine da aka ce ɗan Liti a je a cire rataya cikin dambe da sai ni da kafa, sai ni ce to a ba kowa dama, kai ma da kake gana haka kowa an ba shi dama ya yi rataya ɗin.
Yanzu maganar da ake ciki akwai wanda aka ce an dakatar ma, misali a ce kai ka yi rataya, kai kar ka yi rataya, akwai wannan ko kuma kowa yana da damar ya yi?
Idan aka ce kokowa fa Magana da tuwaye nake kenan, na ce idan aka zo aka ce ma haka sai ka ce mutum kai ma na baka dama ka yi rataya ɗin. Kai ma ka yi rataya, ba rataye kai rataya ke ba, kai ma ka yi rataya ɗin. Amma me tsoro ne? Tsoro ke sa duk kana jin irin waɗannan maganganun, tsoro ne. Ina da tambaya. Duk mai kallo ya taɓa jin Garkuwar Cindo ya fito yana ƙorafi akan cewa wai waɗa dan ne rataya yake? Ba ka jin Garkuwar Cindo ya zo yana wannan ƙorafin. Saboda me? Ɗan dambe ne wanda ya rarrake shi kuma ya iya dambe. Amma wanda zaka ji duk ya zo yana faɗin a cire kaza ga wannan kamar abin kunya ma ne. Kai ka abin kunya ne. Yara kokuwa abin da muka ta ya za a yi ma mutum ka yi kokuwa da hannu ɗaya? Hannu ɗaya ɗaure yake yi. To ke da hannu ɗaya yake kokuwa. Idan aka ce kokuwa ba magana ana son a ɗauke ka ne a bige. Sannan in ma kokuwa ce na ji an yi turmi na farko inda aka bige Dogon Dogo. Amma aka ce ba kisa.
Aka ce ba
Saboda me? Saboda ana tunanin kamar ya ɗunguza shi, kuma wallahi kisa ne wannan kisa. Kisa ne. Ake tunanin kamar ya ɗunguza shi sai aka ce a dawo.
To.
Shin na biyu ɗin ma kuma still tura shi ne ko kuma a Dogon Dogo hannun shi ne je da kanshi ya taɓa ni shi nike so ma a fahimta. Ba kokowa ba ne ba wannan kisa ne. Sannan ni ina so mutane su sani akwai jaruman 'yan dambe sosai shuwali. Amma ni jikina irin zuciyata tana ɗan raya min cewa lalle lalle za ta iya yiwuwa Dogon Dogo ya yi sarautar dambe sosai. Duk ni dai Dogon Dogo ban je ya zo yana wannan kwamfilan ɗin na rataya ba. Mafi yawan wanda duka ji yana magana ai Ali Kanin Bello ko kowa yake ai rataya yake, wannan mafi yawa tsoro ne. Tsoro ne. Idan aka cire rataya, Ali Kanin Bello yana da mai rataya kowa ya sani ai. Junior Ramadan kalar damben shi kenan.
Mm, haka ne.
Ok, yanzu sai a hana musu dambe kawai. Yanayin dambe to ka je in ka kware ka samo hanyar da in wane ya rataye ni, ni kuma bari ga yadda zan rinƙa yi in bige shi.
Haka ne.
Ba haka nan kisa nawa Garkuwar Cindo ya ma Ali? Kisa nawa Dogo Mai Takwasara ya ma Ali?
Haka ne.
Ba ɗan kokowa ne ba? To me yasa su duk suka bige shi?
Duk da duk da ratayen ne suke wannan dambe kuma ya buge shi.
Dogon Kyallu ba ya ta bige Ali Kanin Bello ba kwanan baya yana ba Ali matsala.
Duk sun ta buge shi.
Garkuwar Dutse ba yana ba Ali Kanin Bello matsala sosai ba.
Garkuwar Dutse.
Duk kokowa ce. Ok, su wayannan da ke buge shi duk yan kokowa ne. Kai ka je ka koyi, ka je ka kwantar da hankali ka koyi dambe ka san meye dambe sai ka zo ka buga dambe. Ka je ka koyi ka dibi damben su Garkuwar Cindo. Ka diba damben Mai Takwasara da shi Ali Kanin Bello ka ga ya ake su suke buge shi tun da duk da yana rataya din. Sai ka koya shi haka ake son jarumi. Ba wai ka zo ka ce wai a cire kaza ba. Idan aka cire kafa yau Sha'aban shi me zai ce? Me zai yi?
Gaskiya ne.
Sha'aban mafi yawan haɗarin lamarin shi yana da kafa ne. Kafa kuma yanzu ina son mutane su sani ba Sha'aban ne ake yi ma tsoron kafa ba yanzu. Akwai kafar da ta fi ta Sha'aban haɗari sau dubu yanzu. Kafa ai kullum. To ita ma tashin hankalin matasa yan dambe ne. Yasa za ka ji ana zuwa sai ka ji an ce wai a cire kafa. A wannan ai kullum kuke magana cewa kuna jin tsoro dai. Amma ni akwai 'yan damben da har yau Dogon Dogo in wa kake ƙarya kake Ka ce wai ya zo yana complain ɗin wai wane dambe kaza yake. Saboda mi? Saboda jarumi ne. Wallahi jarumi ne Dogon Dogo. Duk inda jarumi ke kai ya kai.
Mu yi duba, za mu dawo nan cikin garin Sokoto, a nan cikin damben Sokoto. A yi kullum ya shigo cikin garin Sokoto, ya yi kusan sati ɗaya zuwa cikin sati 2. Ya yi dambaye kusan ya yi dambe bakwai. Ya samu nasarori kuma ya yi duro.
Na'am.
Akan iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu zuwan a yi kullum jihar Sokoto. Ya yi dambaye, ya buge Garkuwan Cindo, ya buge Abba. Da waye ma wurin? Ya dai kisa kusan uku.
Na san ya buge Abba. Na san ya buge Garkuwar Cindo. Na san da ya yi dambe da Dogon Dogo.
Ya yi dambe da Dogon
Ya yi dambe da Shagon Kosilaye. Ya yi dambe biyu ya yi da Garkuwar Cindo.
Sun yi dambe biyu da Garkuwan Cindo.
Da Garkuwar Cindo.
Akwai kisa ɗaya kuma ya buge Garkuwan Cindo.
Ɗaya kuma ya yi da Manu. To ina ji wa'annan su ne dambayen da ai kullum ya Sokoto. To magana kwalliya ta biya kuɗin sabulu ta biya. Saboda ka san akwai wani abu da mawaƙa suka riƙa bayani, more especially game da wasu yanzu in ka je sai ka ji suna cewa damben Sokoto yana da matsala wai saboda kaza da kaza da kaza da kaza. To ban yi gaddama ba, amma dai ina so a mutane su sani jarumai ba ka jin jarumi yana irin wannan. Jarumi bai irin wannan maganganun gaskiya. Shi jarumi in ya zo ya zo, zan baka misali da Jafaru Balbalin Bala'i Kura. Ya zo Sokoto ya yi dambe Sokoto har ya fita Sokoto ya faɗi. Inda ba zan manta ba, mai turare ke cewa ka zo da lahiya Sokoto, ka koma da lahiya jan zaki, ya sauka lahiya bai dafa ba. Haka ayi kullum ya yi shi ma. Ya zo da lafiya Sokoto, shi ya ma bige cikin Sokoto, ya koma kuma ya saukar lafiya bai dafa ba. Haka ne. A yi kullum akwai abin da ya yi da shi da Dogon Dogo wanda ya burge ni, kuma kamar da shi da Stella shi da Garkuwar Cindo. Ina son haka. Ina son haka. Idan an tada wannan ɗan dambe, an zo an tada wannan an ce su ana son su yi dambe. Babu abin da na tsana wanda ke bani takaici yanzu. Irin wai kamun dambe ne za a zo a yi, an tada ka an tado ne. An to wai wurin kama dambe ne sai in ga wai kana dariya ina dariya wai ya kaza ka. Kai malam, ba haka nan ake son dambe ba wallahi. Abin da ya kamata idan mutum an tara ka zambe ka zo, in garan ka ɓaci, ka kama mutum ba ji ba gani. Haka Dogon Dogo yana saukowa cikin kayan shi na gida yake. Ranar ya zo.
Lokacin da aka haɗa su damben nan.
An tada shi. An tada shi a yi kullum ba da niyyar dambe ya zo ba, cikin kayan shi na gida yake. Kawai sai kuma aka taro a yi kullum. Suna zuwa kowa ya dafi ɗan uwan shi. Ya muje muje.
Sai kowa ya je ya ɗaure.
Sai kowa ya Dogon Dogo ya sa aka kawo mai kayan shi kawai ya cire rigar shi nan. A yi kullum ba zan manta ba ya ruga a guje je can wurin dagar damu sai cire kayan shi ya ɗauka kayan shi nazari ya zo nan suka cika.
Ranar bai ma yi niyyar dambe ba.
Bai yi niyyar dambe ba. Bai yi niyyar dambe ba.
Kuma Dogon Dogo daga sauka ta yi mota.
Daga sauka ta yi mota ne lokacin.
Yana zuwa aka haɗa
Kai ai na gaya ma shi yasa mutane da yawa suna abin nan, wallahi ina son Dogon Dogo sosai.
In wani ɗan dambe ne ya zo cewa zai gajiyar mota ta.
Akwai ai na ba da misali ranar sakwara, ranar da ya zo aka ce zo ka yi dambe da Dogon Dogo, sai ya ce a'a, a yi mai uzuri daga tafiya yake. To shi Dogon Dogo ma lokacin da ya zo bai ma je ko gida ba, kai tsaye daga mota da ya sauko na gidan dambe ya zo saboda da yamma ne.
Har wani comment mutane suka kama yi 'yan gurmaɗan cewa 'yan gurmaɗan jihar Sokoto bai kamata a ce sun bari Dogon Dogo ya yi wannan damben ba.
A to me aka mai gidan damben? Ya yi dambe, ya samu alkhairi, kuma ya burge mutane, kuma ya yi jaruntaka. Na sauko daga mota na zo na yi dambe da babban ɗan dambe abokin adawata, da ganin huskokinsu lokacin da aka tada su zo su yi dambe, kai ka san ba magana wasa a ciki wallahi, ka san dambe ne za a yi. Kuma har aka zo aka yi damben haka, kuma aka yi kare jini biri jini.
Haka ne.
To ni ina son a yi kullum gaskiya saboda haka, saboda duk dan bayan shi. Sannan Ai kullum yana da wani abu da ke ban mamaki. An tado ai kullum idan ya zo gaban Baba Dan Moyi, zaka ji wani lokaci sai Dan Moyi kaje ya ce ina gurma ɗaya ina kuda ba mai. To abin da yake ɗaure minka sai ga ayi kullum ya juya fuskar shi ko yaushe dubin yake waye zai fito daga wani wuri su zo su yi dambe. Shi damben kawai ke so yi, waye zai zo daga wani wuri zai zo su yi damben. Dogon dogon an tada shi ana haɗin Jamus gurma ɗashin babu kowa zai zo ya buɗe hannun nan nashi haka. Me in akwai mai yi ya zo.
Kuma ga lokacin duk wanda ya fito sai ya yi da shi.
Sai ya yi. Amma me amfanin waya wai ɗan dambe ne wannan yana ji kan shi ya kai ɗan dambe, wai a cire ratai a cire kafa a dambe. Kai je ka koyi jaruntaka, idan ba dambe ake ba ka koma gida ka je ka yi wata sana'a. Yan dambe ba ala ba magana ba sana'a tsoro bace ba.
Akwai ɗan damben da idan aka haɗa shi dambe zai iya sai ya ce ya zai yi.
magana wai wane cire kaza wai cikin dambe.
Ya zo in ya ɗaura hannun shi kaga
Daga baya je daga baya je ya warware. Ko kuma wai ka zo gidan dambe ka shigo za ka yi dambe, wai kawai wani kira ka ce wai an nemo ka, wai ka zo ka yi, wai an nemo ka, an nemo ka. Wannan magana abin kunya ce wallahi ga ɗan dambe, abin kunya ce ga ɗan dambe. Don haka 'yan dambe su gyara na kowane ɓangare.
Ba ka ganin Haka nan Sokoto al'adanta irin da ɗan dambe ya sauka za ka ji an zo an ce mai to ka kama jikinka da sauransu.
Wannan bai da matsala, bai da matsala, amma in ce ma a kakkai dambe ka bari sai in na binciko ma kaza da kaza saboda an nemo ka, wannan ba kai ma ɗan dambe adalci ba, saboda za ka kashe mai jiki ne. Insha Allah na faɗi wannan magana ko program ɗinmu da Aminu, insha Allah na faɗi wannan magana ya fi a ƙirga. Ɗan dambe kakka yadda wani ya zo zai kashe ma jiki da cewa wai an je an nemo ka. Idan ka shiga da fili dibin cewa an nemo ka an samu matsala. Zan baka misali da wani dambe da aka yi nan da Alasan da Bahagon Tabara. Bahagon Tabara ya daɗe yana alwashin cewa duk ranar da suka haɗu da Alasan sai ya burama kisan da Alasan ya mai Katsina.
Tabbas.
Kwatsam sai gashi dambe ya zo, sai gashi Bahagon Tabara ya zo, Alasan ya zo wurin dambe shi da semi final na mota. Baba Audu Waziran Ashafa.
Kuma Alasan Bahagon Tabara shi ya fara zuwa ya kama Alasan ga lokaci.
A Ai Baba Audu shi ya taro Bahagon Tabara. Ya tado shi yana abu kawai sai ya tado Alasan, saboda me? Baba Audu dama ya riga ya san duk wancan alfaharin da kuma abin nan da shi Bahagon Tabara ya yi, wanda kuma ni kaina a lokacin na yadda. To sai aka zo, to an haɗa su damben ranar damben bai yi ba, har na ga shi Bahagon Tabara ma wurin kama damben yana dariya, inda Baba Audu ka cewa kai ba a son dariya ga fuskar namiji.
Tabbas.
Ba a son dariya ga fuskar namiji, ka kama shi dambe. To magana da nake kenan, ban son in ga an tada ka dambe da ɗan dambe ka zo kana dariya. Ina son a watan Mamman saboda wannan. To sai aka zo rana damben bai yi ba, Bahagon Tabara ya je samu mai gida ya gaya mai yana son Alasan ya bashi fansa, sai ci to ku zo ku yi dambe gobe, na samu ku damben kuɗi naira kaza. Safiya ta zo aka fito fili aka zo aka tsaya, kawai sai gashi a Bahagon, sai Bahagon Tabara ya banye hannu ya naɗe ya naɗe ya banye, wai ya ji an buga mai ƙasa gaya mai ciya wai ai zai Alasan zai bige shi. Ƙarshe aka zo kuma aka yi damben, still Alasan ya bige shi. Amma me jigo? Karya mutum zuciya. Duk wanda zai karya ma zuciya ya riga ya ƙare da kai ga dambe.
Tabbas.
Wannan shine.
To mu yi magana, za mu koma nan Sokoto. Shamsu, ai kullum ya shigo cikin garin Sokoto ya yi wajajen sati ɗaya zuwa cikin sati na biyu, kuma ya zo ya yi manyan dambaye kuma har ya koma bai dafa ƙasa ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya yi dambe da Garkuwan Cindo sau biyu, inda Allah ya bashi nasara ya doke Garkuwan Cindo a dambe ɗaya ɗaya kuma bai kisa ba. Ya yi dambe da Manu Garkuwan Cindo, ya yi dambe da Dogon Dogo, ya buge Abba Shagon Bahagon Ali Kawaji. Kana ganin shigowa Ya yi dambe da Shagon Kosilaye.
Ya dambe da Shagon Kosilaye.
Kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu shigowa a kullum cikin garin Sokoto?
Ta biya kuɗin sabulu sosai, saboda wannan yaron ya burge ni da shi da Dogon Dogo. Don a farko dai da ya yi damben shi da Garkuwar Cindo, damben shi ya yi dambe da Garkuwar Cindo yau, gobe Dogon Dogo shigo. Dogon Dogo yana shigowa, abin da ke ƙara sa ina son wannan yaron shine ba da ni ya zo ko gida ma bai je ba, kai tsaye nan ya zo Filin dambe saboda da yamma ya zo. Ai kullum ba cikin kayan dambe yake ba, ba dambe zo yi ba. Aka zo aka tada shi ɗin nan, mutane a nuna masa ai ga Dogon Dogo yara ana sai ba dan mai kuma kawai sai ya tado ai kullum. Ai kullum yana zuwa ya kama Dogon Dogo. To al'ada ne wasu 'yan dambe, idan na zo yanzu zan ce ma ai ina cikin gajiyar mota. A bari sai gobe, baka da laifi in kai haka. Kama shi Dogon Dogo bai ce wannan ba, kawai ya ce guje. Abin kamar wasa. Akwai wayanda ma ba su so a yi damben ba da sauransu. Wasu suna dibin Dogon Dogo yanzu ka zo, wasu kuma suna dibin a yi kullum jiya kayan dambe da Garkuwar Cindo. Suka zo aka kama damben nan, baka ganin dariya a fuskar wani cikinsu.
Babu.
Wanda ni yana cikin abin da ke burge ni da wayannan 'yan damben, shi Dogon Dogo din da ai kullum. Sannan babban an wani abu da ke birge ni da ai kullum, idan aka taro kiɗin shi aka zo ga Gurmaɗa ga kudu ko ana cewa babu kowa, za ka ga idon shi juyawa yake yana duba ya ga wa ina ne wani zai zo ya kama shi.
A dai damben.
A dai damben. Shi kuma Dogon Dogo idan ya zo, idan ma baka zo ka kama shi ba, ƙarshe zai takaici, zai ba ku, zai mu abin da zai ba ku takaici wanda dole dole sai an samu wani ya zo ya bashi dambe, saboda zai zo ya buɗe gaban shi ne. Sai akwai babu. To yana da wuya ka ji an ce babu ɗin nan ba ga wani ya zo ba.
Dole sai ka ga Tabbas.
Sai ka ga wani ya zo ya kama dambe. To don haka wayannan in suka zo ranar ba wanda ya zo da niyyar dambe aka tara su, suka zo suka yi dambe turmi biyu. Dambe turmi biyu ya yake, wani mutum ne ya zo ya ce ya aza ₦200,000 a ci gaba. Sai da su ƙara dambe biyu. Kuma ni turmi biyu kare jini biri jini. Kuma ina da tabbacin in za a ce a ƙara wasu turame biyar ma za su iya wannan yaran da ka gani.
Kenan Turmi kusan turmi huɗu sun kai zuwa biyar.
Saboda me? Turmi huɗu suka yi zuwa biyar. Kuma da ƙarshe ma dai sai da shi mai gidan damben ya ce a bar damben haka. Ina so mutane su sani akwai dambayen da ba dole sai an faɗi ba. Akwai damben da kuwar da za a yi ya burge ka, ba dole dole sai wani ya faɗi ba. Ni wasu suna ban mamaki, musamman wasu 'yan kallon Sokoto suna da wani al'adar. Ba sai an faɗi ba. Suka zo suka yi damben su, suka burge mutane, wanda kamar yadda nake ta gaya ma ni still kuma ina faɗi irin yanayin Dogon Dogo da nake kallo, zuciyata tana bani cewa Dogon Dogo yana da jaruntakar da insha Allah zai ci sarautar dambe. Lalle aka zo ai kullum suka zo suka yi damben nan aka tashi. Ai kullum ya zo. Duk wanda ya san mana ya san dan dambe ne wanda ya iya dambe. Abba shagon Bahagon Alkawo ya iya dambe kace kace ba saboda ya buge ai kullum da ya buge Alasa. Ai kullum ya zo ya buge shi nan garin. Wanda ba zan manta ba, shi Abba yanayin ya san hannun ai kullum yana ciwo. Sai ya amfani da wannan dama sai ya buge hannun ai kullum. Hannun sai ya tashi da ciwo. To a ran ɓacin ran ai kullum shi kuma sai ina sai ya koma, sai ya ce ana komawa dan kuma ya je ya buge shi. Ya kai namiji ko baka so. To aka zo ya zo ya da shagon Kosila, duk da dai damben bai wani ba. Manun Garkuwar Cindo ɗan dambe ne mai wanda ya iya dambe, yana da hatsari, kowa ya sani yayi.
Tabbas.
To aka zo aka yi kuma yayi damben da shi kuma kaga yadda damben aka yi. To don haka kamar yadda dai shi mai turare ke cewa, yake ce ma Jafaru, ka zo da lahiya Sakkwato, ka koma da lahiya Jan Zaki, ce ka sauka, ya sauka lahiya bai dafa ba. To haka shi ma ai kullun yayi. Shi ya ai kullun har ya ma bibbige. Babban bugewa shine Garkuwar Cindo. Ai yana ganin kamar yanzu idan aka ce in ka bige Garkuwar Cindo, ai ka bige kowa ma Gurmada.
To.
Gaskiya.
Shamsu, idan kana magana kana ta magana sai ka kama ce kana yawan cewa Dogon Dogo kana ganin zai yi sarautar dambe. Shin idan aka cire Dogon Dogo Gurmaɗa, kana nufin cewa babu wani jarumi Gurmaɗa wanda zai iya cin wannan sarauta in ba Dogon Dogo ba?
Kai, akwai, habba, akwai. Zan gaya ma mutum biyu ko uku. Na farko dai babba shine Bahagon Alkansila babba. Wannan Bahagon Alkansila babba ɗin baka isa duk Najeriya ka ce ga ɗan damben da Bahagon Alkansila ba zai iya bige shi ba. Lalle Alasan ya bige shi. Tabbas kisan da ina ganin in zaka tambaye shi ya fi mai muni, ya fi zama kisa mai muni. Amma dai ka ga damben da suka taɓa yi da Alasan sai da aka karɓi Alasan hannun shi. Ka ga damben su da Ramadan sai da aka karɓi Ramadan hannun shi. Duba da lokacin da Ramadan yana cikin zafin shi. To gaskiya ina tunanin shi wannan zai iya yi. Sannan kuma akwai Dogon Isiya.
Shi ma yana Katsina, ka san shi dogon nan.
Na san dogon Isiya.
Wannan yana dubarar da shi ma ta dambe wanda kowa zai iya bigewa. To amma ne kamar irin ba ɗan dambe ne mai irin mugun yawo ba haka. Gaskiya bai cika mugun. Don ko da Sokoto idan ya biyo za ka ga kai tsaye ya biyo ya gobe ya wuce ne. To gaskiya shi dogon Isa ɗin ina cikin waɗanda nake tunanin za su iya cin sarautar dambe. Sai mutum ɗaya wanda shi abin ya ban mamaki, yana a raye amma kamar ya mutu. Wanda kwanan baya yana daga cikin wayanda muka yi tunanin ma damben mota Sokoto zai iya ci, shine Autan Yabbiya. To amma ni ban ma san ina yake ba yanzu.
Haka ne.
To amma dai wayannan biyu ɗin mu je akan su, su da nake tabbas ɗin gashi yanzu suna dambe a ƙasa. Dogon Isa zai iya cin sarautar dambe. Bahagon Alkansila babba zai iya cin sarautar dambe don kowa yana bigewa, yana iya bigewa. Har Ali kowa Bahagon Alkansila yana iya bigewa. Faɗa a ƙara. Na shi ne.
Gaskiya ne. To kana magana wa'annan, akwai matasa waɗanda ke tasowa yanzu irin su Dogon Bahagon Zayyanu. Ban je ka sa su ciki ba, kana ganin ba su kai su ci sarautar dambe ba?
Suna iya ci, suna iyawa, amma ni mafi yawan lokuta idan ina magana zan yi amfani zai na auna mutum ne nake yanke hukunci, ba wai kawai kai tsaye zan je in yi magana ba. Dogon Bahagon Zayyanu yanzu yana daga cikin matasan 'yan damben da ke tashe, kuma gashi da ƙuriciya da ƙarfi, gashi ba yaro ne, ba shaye-shaye yake ba. Yana da girma enough. Amma me babban wani abu da ya sa ka ga ban cika kawo shi a layi ba, wanda idan za ka duba garkuwar Cindo, daga cikin gishirin tasirin da ya samu yana daga cikin cin duka, wanda shi dogon Bahagon Zayyanu gaskiya bai da wannan. Bai da wannan ɗin. Bai da wannan, zai iya amma dai bai kai wa'annan ba gaskiya. Bai kai su ba.
To Shamsu, mu yi duba da wani dambe da za a buga a nan cikin garin Sokoto yau insha Allahu tsakanin Bahagon Umaru na Gurmaɗa da Lawalin Gyalange Bahagon Ali Ƙanin Bello.
Na'am.
Duba da wannan dambe ba a taɓa yin shi ba, ina ganin ba a taɓa yin wannan damben ba. Yau za a yi shi na cikin garin Sokoto. Ya kake ganin wannan damben?
To, damben gaskiya yanayin damben su yadda nake ganin yanayin damben kowa. Wanda zan iya tabbatarwa sai an tashi, saboda me? Saboda akwai wani abu guda. Shi dai Lawalin Ali Ƙanin Bello shi ma ba jira yake ba, a yi ta ta ƙare ne. Wanda damben su da Manu jiya ma na ga ƙoƙarin shi da gera daga ma ya natsu. To amma dai gaskiya idan shi dai Bahagon Umar zai yadda wannan bawan Allah hannun shi ya sauka a jikin shi, akwai matsala. Yana iya bige shi kai tsaye. Haka zalika shi ma idan zai bari hannun Bahagon Umar, tun Bahagon Umar yana da wani abu ɗaya. Ko da yana da shakkun ka farko, ba da moment ɗin da ya jarraba shiga ɗaya ya samu sauƙi, sunan ka sori. Zai riƙa shigo ka ne yana yaba ma hannu sai ya ƙare da kai. Wa'annan 'yan damben guda biyu, damben su kowa kai tsaye yana iya faɗuwa. Amma me, Lawalin Bahagon Ali Ƙanin Bello bai cin duka kamar yadda Bahagon Umar ke cin duka gaskiya. Gaskiya. Na haka wannan damben idan za ka ce in yi hasashe, ina hasashen in Allah ya yarda za a yi kisa a damben nan. To amma in ka ce in ba da maki zan ce 53-47.
Wa a 53?
Bahagon Umaru, shi kuma Lawali mu bashi 47.
To duka duka masu kallon mu a nan muka kawo.
To ina da wani bayani da nake son ya ɗaya na minti ɗaya. Wannan tashar tamu dai da muke gaya muku na a Shamsu Shagon Diga TV da wannan tashar da kuke kallo still kuma da Jaruman Dambe TV.
Jaruman Dambe TV.
Ku ci gaba da yi mana subscribing. Subscribing sun ɗan ƙaru amma dai gaskiya ba su yi gudu. Gaskiya dai kamar yadda nake faɗi yadda nake tunani ba, saboda me, mu yawan subscribing ɗin da za mu ga kuna mana shi zai ba mu ƙwarin gwiwa, saboda akwai abubuwa special da muka shirya muku. Akwai dan bayan da insha Allah idan ba wurin mu ba ma maybe za su iya samu wanda daga ciki akwai damben mutane suna jin ana cewa ada na jan ruwa da damben gundumi.
Ba za su same ba za a same su ba.
Insha Allah duk za mu aza su, amma dai me, yawan subscribing ɗin nan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa cewa lalle lalle ana buƙaci, wanda abu ne wanda ba mutum ɗaya ke son ya gani ba. Dan Allah a je a yi muna subscribing a wannan tashoshin.
Kuma muna godiya ga al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Ina godiya ni Shamsu Shagon Diga da shi kai, muna godiya ga al'umma masu nuna masu ba mu ƙwarin gwiwa. Muna godiya ga al'umma still waɗanda za su kira mu, wane an zage ka ko wani abu, ka yi hankuri da mutane.
Ga masu yi mana gyare-gyare.
Wannan shine nasarar rayuwa.
Sannan kuma wannan shiri a shirye yake ko kuma buƙace yake ga duk wanda zai iya tallafa ma wannan shirin da duk wani abu, tun daga shawara ne da wasu abubuwa kai har ma abin da ya shafi ka ɗauki wani abu ka ba mutum. Duk muna raba-raba da su saboda ci gaba da ɗaukaka wannan shirin. Akwai shirye-shiryen da muka shirya muku wanda insha Allahu akwai shirin da kacokan za mu yi akan abin da ya shafi waƙar shagu da waƙar Mamman Raba Gaddama. Ku dai ku biyo mu a wannan tashoshin namu. Mutanen duniya ina gaida ku, mutanen Kano su suka yawa kira na sosai. Kanawa ina gaida ku, Kanawa masoya manzon Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku biyo mu gobe domin jin sabon shirin da za mu zo muku da shi. Ma'assalam.